A daidai lokacin da wani gagarumin tashin hankali ke ƙoƙarin kunno kai a fadar White House bayan gano cewa Amurka ta kusan kwashe dukkan rumbunan makamanta mafiya haɗari a duniya a cikin watanni 5 kacal na yaƙi da Iran, daga cikin gidan ƙasar Iran kuma siyasa na daɗa ɗaukan ɗumi, inda a yanzu haka ake shirin tsige ministan harkokin wajen ƙasar sakamakon tona asirin wani babban giɓin tsaro da ya bar manyan shugabannin ƙasar cikin haɗari. Masu sauraro, waɗannan su ne manyan labaran da ke girgiza duniya a halin yanzu. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, za ku iya sauke wannan manhajar ta Subdata app wanda ta zo musamman domin warware matsalar data. A wannan manhaja za ku samu data mai rahusa tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 30 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription, biyan kuɗin wutar lantarki, electricity, har ma da printing ɗin katin ɗan ƙasa wato NIN number da kuma duba BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Cashpay Sub ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Masu sauraro, sabon rikici ya sake kunno kai tsakanin shugabannin ƙasar Iran. Sabbin rahotanni na nuna cewa ana gab da tsige ministan harkokin wajen Iran daga mukaminsa. A halin yanzu 'yan majalisar dokokin ƙasar suna kan shirye-shiryen tsige Abbas Araghchi da suke zarginsa da raunar matsayin Iran bayan yaƙin da ƙasar ta yi da Amurka da Isra'ila. Wanda masu sauraro, babban abin da ya rura wutar wannan guguwar siyasar su ne kalaman da ya yi dangane da tattaunawar da aka yi da shi a Washington da kuma amincewarsa cewa an samu rauni a ɓangaren tsaro a lokacin yaƙin. Haka zalika akwai rikicin da ke ƙara ƙamari kan wanda zai riƙa kulawa da mashigin ruwan Hormuz. Wanda masu sauraro, wannan zarge-zarge ba wai ƙananan zarge-zarge ba ne. Wata dambarwa ce da ke zuwa a daidai wani lokaci mai matuƙar muhimmanci yayin da Tehran ke ci gaba da tattaunawa kan sake buɗe ɗaya daga cikin mafiya muhimmancin hanyoyin ruwan kasuwanci na duniya. Sai dai tambaya shine, me ya shigar da wannan babban jami'in diplomasiyyar na Iran cikin tsaka mai wuya? Sannan kuma mai wannan rikicin siyasa ke nuna mana game da rarrabuwar kawuna mai zurfi a cikin gidan siyasar Iran? Masu sauraro, wani babban ɗan majalisar dokokin Iran ya bayyana cewa majalisar za ta ɗauki mataki kan ministan harkokin wajen ƙasar wato Abbas Araghchi. Ku saurari wannan. Muna nan muna tattara hujjoji da takardu don tsige Abbas Araghchi ta yadda za mu ƙaddamar da shirin a lokacin da ya dace. Wanda masu sauraro, matsin lambar da Abbas Araghchi ke fuskanta ya jima yana ta'azzara a cikin Iran. 'Yan ra'ayin riƙau na Iran sun caccake shi sosai kan wata hira da ya yi kwanan nan a wata channel a YouTube mai suna Chronicles of War. Wanda a lokacin hirar Abbas Araghchi ya yi magana dangane da yaƙin da ake yi da Amurka da Isra'ila. Sannan ya amincewa an samu tangarɗa ta fuskar tsaro a cikin Iran, wanda hakan ne ya ba da damar kai hare-hare kan manyan jami'an gwamnatin Iran da kuma muhimman wuraren shugabancin ƙasar. Ya kuma ƙara da cewa da alama har yanzu akwai waɗannan giɓin tsaron da ba gama cike su ba. Haka zalika ya tattauna kan shirye-shiryen gaggawa lokacin rikicin, wanda ya ƙunshi tanadin da za a yi idan har aka kai hari kan manyan shugabannin ƙasar Iran, har da hanyoyin tafiyar da al'amura idan aka kai hari kan shugabanci mafi ƙololuwa. Wanda waɗannan kalamai nasa suka zama sun fusata jama'a cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma sukar bata tsaya kawai a zauren majalisa ba. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun rawaito rahotannin masu zanga-zanga da ke kira da a sauke Abbas Araghchi daga mukaminsa, wanda duka wannan fushin yana da nasaba da yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla a bayan yaƙin, wanda wasu masu tsauraran ra'ayi a cikin Iran ke ganin cewa Iran ta sake yin rangwame mai yawa ba tare da samun wani abin ku zo mu gani ba. Sai dai a gefe guda kuma akwai shugaban ƙasar wato Mas'ud Pezeshkian, wanda yake nuna kansa a matsayin shugaba mai aiki da hankali da sassauci, kuma yana daga cikin masu goyon bayan diplomasiya don rage matsin lambar ƙasa da ƙasa gami da farfadowar tattalin arzikin Iran. A ɗaya gefen kuma akwai masu ra'ayin riƙau a ƙarƙashin jagorancin dakarun juyin juya halin musulunci wato IRGC, waɗanda ke kan bakarsu na cewa dole ne ƙasar ta tsaya tsayin daka wajen ƙalubalantar yammacin duniya tare da gujewa kowanne irin rangwame. Sannan wasu rahotanni sun nuna cewa babban shugaban kolin Iran wato Mujtaba Khamenei shi ma ya karkata ga masu tsauraran ra'ayin ƙasar. An rawaito cewa Mujtaba Khamenei ya aika da wani saƙo a bayyane ga Mas'ud Pezeshkian inda ya bayyana masa cewa idan har aka sake mika takardar murabus ko da sau ɗaya ne, zan sa hannu na amince da ita, zan kuma rubuta an amince a ta, sannan wannan shine ƙarshen magana. Wanda masu sauraro, wannan ya faru ne bayan da wasu rahotannin suka nuna cewa shugaban ƙasar Iran ɗin ya tura takardar murabus ɗinsa zuwa shugaban koli wato Mujtaba Khamenei, Wanda ya ce bai yarda da ita ba. Yanzu kuma bari mu duba batun fadar Pentagon da kuma dalilin da ya sa aka dakatar da kai hare-hare kan Iran. Masu sauraro, sabbin rahotanni na nuna cewa Amurka ta cinye wani babban kaso na makamanta masu linzami masu dogon zango da na kakkaɓo jirage mafiya inganci a yanzu haka. Wannan sabon kiyasin ya zana wani hoto mai tayar da hankali ga gwamnatin Trump. An rawaito cewa Amurka ta yi amfani da kusan dukkan makamanta na lugudan wuta daga ƙasa zuwa ƙasa a lokacin yaƙin, wanda wannan sun haɗa da tsarin makamai masu linzami na ATACMS da kuma makaman da ba su kai su ƙarfi ba, wato Precision Strike Missiles da aka fi sani da PrSM. Masu sauraro, PrSM wani tsari ne mai matuƙar inganci da aka ƙera domin maye gurbin ATACMS masu gajeren zango. Kowanne makami guda ɗaya yana kaiwa kuɗin da ya haura dala miliyan 1. Amma ainihin amfaninsa shine kai hari daga nesa ba tare da jefa sojoji cikin haɗari ba. Amma babban abin da ke tayar da hankali ba wai kawai makaman kai hari ba ne, sai dai yadda makaman kariya na Amurka suke ci gaba da karewa. Jami'an sun yi gargaɗin cewa ana amfani da makaman kakkaɓo makamai na Patriot da THAAD fiye da yadda masana'antun ke kerawa domin maye gurbinsu. Wanda waɗannan makamai suke ganowa tare da lalata makamai masu linzami da makiya suka harbo, kuma su ne kan gaba a cikin muhimman matakan tsaro a sararin samaniyar Amurka. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta yi watsi da zarge-zargen cewa rumbun makamanta a yanzu yana mataki mafi haɗari tun bayan fara yaƙin. Sakataren yaƙin Amurka, wato Pete Hegseth, ya yi watsi da waɗannan zarge-zargen, inda ya bayyana su a matsayin labaran ƙanzon kurege. Sannan ya jaddada cewa ma'adanar makaman kariya ta Amurka ba ta yi karanci yadda ake yaɗawa a duniya ba. Ga abin da ya ce: "Sojojin Amurka su ne mafiya ƙarfi a duniya, kuma suna da duk abin da suke buƙata domin ƙaddamar da aiki a duk lokaci da kuma wurin da shugaban ƙasa ya zaɓa. Mun gudanar da ayyuka masu ban mamaki a faɗin rundunonin yaƙi daban-daban, tare da tabbatar da cewa sojojin Amurka suna da tarin ƙwarewa don kare al'ummarmu da kuma muradunmu." Sai dai masu sauraro, sabbin alkaluma suna nuna wani abu na daban. Wani bincike da cibiyar nazarin dabaru da harkokin ƙasa da ƙasa ta gudanar, wato CSIS, ya tabbatar da cewa kafin a fara rikicin, Amurka tana da kimanin makaman Patriot guda 2,330 ne kawai. Amma a ƙarshen watan Yuni, adadin ya faɗi zuwa tsakanin 759 zuwa 827. Kuma makaman THAAD sun ragu sosai a rumbunan Amurka, wanda kafin yaƙin sun kai guda 452, amma zuwa yanzu suna tsakanin 234 zuwa 278 a ƙarshen watan Yuni. Binciken nuna cewa sake farfado da ma'ajiyar makaman guda biyu zai ɗauki aƙalla zuwa tsakiyar shekarar 2029. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira da a ƙara ƙaimi wajen ƙera makaman na Patriot. Ku saurari wannan. "Muna kera su cikin hanzari, ana ƙera kayayyaki da dama, musamman ma makaman Patriot. Wannan tsarin namu a yanzu yana bunƙasa sosai. Muna da wasu kuma da yawa, sannan kowanne ɗaya daga cikin 'yan kwangilolinmu yana gina masana'antu guda huɗu zuwa biyar a yanzu haka. Kuma muna cikin kyakkyawan yanayi, amma fa game da wasu kayayyaki masu sarƙaƙiya, tabbas za mu so mu samu da yawa." Matsin lambar bai tsaya a nan ba. Amurka ta yi amfani da kusan rabin dukkan makamanta na Tomahawk masu sarrafa kansu a lokacin rikicin, wanda wannan makami na Tomahawk ana harbo shi ne daga jirgin yaƙi da jiragen ruwa da kuma jiragen ƙarƙashin ruwa, wato submarines. Tsawon shekaru da yawa waɗannan makamai sun baiwa rundunar sojin ruwan Amurka damar kai hari kan muhimman wuraren da suke so daga nesa ba tare da jefa dakarunsu cikin fargaba ba. Wanda a yanzu wannan ƙarancin kayayyakin ya zama wata babbar matsala ga gwamnatin Trump. Kuma wannan fargabar ce ta sa rahotanni ke cewa su ne babban dalilin da ya sa shugaban Amurka Donald Trump ya yanke shawarar dakatar da hare-haren da aka tsara kai tsaye zuwa ga Iran. Ku ɗan saurari wannan: "Muna da makamai da yawa, nau'ika daban-daban. Kun san Joe Biden ya ba wa Ukraine da yawa, don haka muna sake gina su a yanzu. Muna da matsakaitan makamai da yawa waɗanda ina nufin sun fi yadda za mu iya amfani da su komai zai faru." Zuwa yanzu, masu sauraro, ma'aikatar tsaron Amurka wato Pentagon da fadar White House suna ci gaba da jaddada cewa rundunar sojin Amurka tana da cikakken ƙarfi da ikon da ake buƙata. Sai dai duk da haka, faɗuwar adadin makamai ya sake haifar da manyan tambayoyi kan yadda Amurka za ta fuskanci ƙalubale na dogon lokaci. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.